Assalamu alaikum. Wagga zanga-zanga zan gwada muku Balleyara ce yau. Sun ka ce sun gaji da insécurité, ana kashe mutanen su, suna cikin insécurité, yan ta'adda na zuwa suna ta abubuwan da ba su da kyau wajen su. Mu da 'yan TikTok da mun yi magana an ce muna ku sako kanuwan uwayenku nan, ba ku isa ku yi magana akan CNSP. Alake mu da muka ba da jininmu, mun ka ba da lokacinmu akan CNSP, yau ana son a hana mana mu yi magana in wani wuri bai gyaru ba. Wagga zanga-zanga da ku gani, Balleyara ce, an ce Balleyara jihar Tillabéri ce. Zan saka muku ku saurara da kunnen ku ku ji. Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partager kin bidiyon nan.
Wallahi, borey do no ngey go.
Wala manti? Wala manti?
Ne wo manti kala iri Tagzar kogo, Tagzar. Roga da ku da kuno ada ka ne kala i n'i tunandi da gaaray ka laabo ra. Ku da kundu rogo. To, nga zanga-zanga no go te wo. Nga no a day no araŋ go di wa kuwa. Dottijo zeeney kaŋ yaŋ si hay fo hanse. I go ngey fo jinay ceeci. Ngey boŋ no a ka ga to gi to ɲa hunkuna.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 14 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2025, da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Zulƙada, shine watan bawan salloli. A hali yanzu muna cikin daren Alhamis, 17 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar Firaminista, inda a ranar yau ɗin nan Laraba, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da babban daraktan da ke kula da harkokin wato rumbun tsimin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira PAM, wanda ya zo domin tattaunawa da Firaminista akan hanyoyin da za a tsarawa saboda shi wannan rumbun tsimi na PAM ya samu ya dafa ma Nijar a cikin ƙoƙarin da ƙasar mu Nijar take yi na wadatar da al'umma da abinci. Ya ce akwai shirye-shirye da dama, tsare-tsare da dama da kuma hanyoyi waɗanda ba shakka idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe ƙasar mu Nijar da kuma wato wannan rumbun tsimi na PAM, to za a hidda suhi a wuta saboda za a cimma gaci. Ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan na Nijar suke yi na wadatar da ƙasar nan da isasshen abinci saboda samun cikakken 'yancin kai, ya ce zai tabbata. Saboda haka suka gudanar da wani zama na musamman domin wato tsara wannan shiri yadda za a gudanar da shi a cikin tsanaki. Daga fadar Firaminista sai mu gangara zuwa fadar ministan raya birane, cewa da Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda, wanda a ranar yau ɗin nan Laraba ya kira wani taron manema labarai domin yin fashin baki a game da inda aka kwana dangance da tsarin nan na gwamnati na samar ma ma'aikata gidaje na wato matsugunni. Gidaje kimanin 15,000 ne za a ginawa a yankin Bangula. Tsarin dai an soma shi ne tun a shekara ta 2020. Kawo yanzu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, an raya shi wannan tsari. Shi yasa ministan ya fito domin yin wannan bayani. Ministan ya ce tsarin da aka bullo da shi daga yanzu shine gwamnati ce za ta ɗaukan nauyin sayan filayen ga baki ɗaya. Su kuma ma'aikata waɗanda za a rarraba ma filayen, nauyin da za su ɗauka shine na biyan kuɗaɗen yin katanga domin wato killace hilayen da aka ba su. Wannan katanga, ya ce akwai wadda za a yi katanga da za ta ci kuɗi kimanin miliyon 1 da jika 257. Sannan akwai katanga ta gida wanda zai ci miliyon 2 da jika 200 cif. To waɗannan kuɗaɗen su ne waɗanda duk aka rarraba ma waɗannan hilaye za su biya. Ya ce kuma an yi tsari ta yadda za su biya shi da rahusa da kaɗan-kaɗan. Waɗansu za su iya biya tsakanin shekara 1 zuwa shekara 7, kamar yadda tsarin ya ayyana. Ministan ya ce daga cikin filaye 1,432 an samu mutane 230 waɗanda suka zo suka rubuta sunayensu don buƙatar waɗannan hilayen. Sannan akwai filaye 184 waɗanda har an miƙa ma masu su kiluluwa bayan an katange su an sa gambu.
Akwai waɗansu filaye 714 waɗanda an katange, an sa gambu, kuma gwamnati ta zo ta tabbatar da aikin ya yi kyau, ta karɓe su kafin ta miƙa su ga masu su. Minista ya ce to dangance da haka, aji na biyu na wato wannan tsari, idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, a watan Yuni na wannan shekara da muke ciki ta 2025 za a buɗe shi ga dukkanin masu buƙatar su mallaki waɗannan hilaye da gidajen. To sai su yi ƙoƙari su zo su shiga cikin wannan tsari, su rubuta sunayensu, su soma zuba kuɗaɗensu da kaɗan-kaɗan ta yadda za a samu a kammala tsarin a cikin sauƙi, kamar yadda ministan ya bayyana a ƙarshen wannan wato taron manema labarai da ya kira. A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa dangance da sha'anin aikin hajji a Nijar na wannan shekara ta 2025, shugaban hukumar COHO mai barin gado ya kira wani taron manema labarai a yau ɗin nan domin yin bayani a game da illolin da aka ci karo da su wajen jigilar alhazai a shekarar bana. Kamar yadda kuka sani, to a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, 8 ga wannan wata, ya kamata a soma jigilar alhazan. To amma dangance da waɗansu matsaloli ba a samu hakan ba, sai a ranar jiya Talata aka samu jirgin na farko ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudiya. Menene dalilin haka? Waɗanne irin bayanai za a yi wa jama'a domin su fahimta? Ga dai Shakka Abbas Ibrahim, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanonin aikin hajji da umara na Nijar, da ƙarin bayani a ƙarshen wannan taron manema labarai da suka yi.
Kowa ya ji kuma mun shaida, kuma tare da mu mun ga jan ƙoƙarin da suka yi da shugabanninmu, tun ga shugaban ƙasa har zuwa firaminista har zuwa sauran ministrori ga baki ɗaya, da suka maida hankali suka sa jan ƙoƙari, saboda mun san cewa jirgi na farko 8 ga wata ya kamata ya tashi, wanda aka ba nauyin jigilar wannan alhazai shine Afirkiya. Allah ya sa bai samu izinin daga Saudiya ba a kan cewa ya kai alhazan nan a cikin lokaci. An buga, an buga, an buga, an buga, an yi ƙoƙari tare da mu. Wani lokaci muna kai kusan 12 ko fiye da 12 na dare muna nan tare da su da shugabanni ga baki ɗaya, ana neman mafita saboda a samu ma'ana alhazan nan su je kafin waɗanda jirage su fara. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka Allah ya so, kuma mun yarda da rabon da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Allah subhanahu wataala ya sa mu ci jarrabawa. Saboda haka alhazai gaba ɗaya su kwantar da hankalinsu. Daga wannan lokaci ta aka ga cewa wannan kamfani ya kasa, yanzu sai aka kirayo kamfunan jiragen nan guda biyu. Daga cikinsu shine kamfanin Saudiya wanda ake ce ma Fly Adil. Aka zo aka ce to ga amana nauyin waɗannan alhazai 2,200, muna son su ma mu baka kwangilar kai su ma'ana Makka, su ma su isko 'yan uwansu can. Shi ma ya tsaya ya ɗauki lokaci, ya ce to gaskiya ga lokacin da zai iya jigilar waɗannan alhazai daga 20 ga wannan wata zuwa 26 ya ƙare ɗauka alhazai ga baki ɗaya. Saboda haka kenan alhazan nan da ya kamata su fara tashi 8 ga wata, yanzu ga sabon kwangilar da aka ba ma'ana jirgin Saudiya Fly Adil, cewa shi zai jigilarsu zuwa Madina daga 20 ga wata ya ƙare 26. Sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zamo kafara, kuma kowa ya san cewa deja ladar da ya kamata ya samu yana Madina ko kuma yana Makka, deja Allah ya tabbatar da shi. Wannan ɓacin rai da kuma baƙin ciki da aka shiga, shi ma zai zamo shahewar zunubi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi hajjil mabrur. Allah ya sanya mu shugabanninmu gabaki ɗaya albarka. Allah ya kama musu. Allah ya sanya albarka a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya sa alhazan Nijar gabaki ɗaya su je su samu aikin hajji wanda aka ce ma hajjil mabrur.
Har yau muna cikin sha'anin aikin hajji, mu sanar da ku cewa alhazan farko na Nijar waɗanda suka tashi a ranar jiya da asuba sun samu isa a ƙasa mai tsarki ta Madina. Da sabkarsu a jirgi sun samu kyaukyawan tarbe, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu Ya'atu Mamadu.
Daga isowar mahajjata a hilin jirgin sun samu tarbe na musamman daga magatakarda na COHO Nabil Banaga Da wakilai na ambasad da kuma ɗalibai 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Saudiya, duka dai a cikin shirye-shiryen na aikin haji na wannan shekara ta 2025. Daga nan kuma hilin shirgin sai mahajjatan ƙasarmu suka samu isa can masaukin nasu. Mahajjatan za su yi 'yan kwanaki a Madina domin yin ziyara a gurare daban-daban. Kenan wannan kwanaki da za su yi a gari tsaftace na Madina ziyara ce da za su je a gurare daban-daban don yin ibada a babban masallaci na Madina, tunda sallah a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da ɗimbin falala. Bayan mahajjatan sun ƙare ziyara a garin na Madina, za su isa can garin Makka inda aikin haji.
Kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.